Kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya. A gurguje dai ga mu a filin wasa da ke birnin Shehun jihar Sokoton, masu kallonmu. To, ga dai sakwara kuma ga auta nan Abdullahi Ashafa ya ɗauko kiɗansa, masu kallonmu. Masu kallonmu, auta kenan na ɓangaren Gurumaɗa, gashi kuma ga sakwara shagon Abu. Baba Abdullahi dai da dukkan alamu ya haɗa wannan wasa. To, ga dai sakwara shagon Abu, ga kuma autan Gurumaɗa, masu kallonmu. To, masu kallonmu, ga dai autan Gurumaɗa, ga kuma sakwara shagon Abu. Ga shi nan Abdullahi Ashafa kamar ya haɗa wannan wasa, shi ma za a yi shi. To, masu kallonmu, Baba 'yan Moyi ne kuma nan ya ɗauko waƙar wato Dogon Mamman, ga shi nan a gaban Baba 'yan Moyin, masu kallonmu. Ga dambanan ya haɗu tsakanin Salim na wuta-wuta da kuma wato wani ba'arewace, kamar bahago ne dai, mai hular a kashi ne dai ba'arewacen wanda ba mu san sunansa ba sai nan gaba. Shi kuma mara hular mai baƙin wando shine Salim na wuta-wutan daga ɓangaren wato Gurmaɗa. To, ga dai wannan wasa nan, masu kallonmu. To, ga dai wannan wasa nan shi ma an ƙara dawowa tsakanin na Salim wuta-wuta da kuma wato wannan ba'arewacin, masu kallonmu, wanda ake fafatawa a filin wasa da ke nan birnin Shehun jihar Sokoton, masu kallonmu. To, masu kallonmu, wallahi ya yi rawa, masu kallonmu, wallahi Salim ya tabbata masa hannu na wuta-wuta, amma dai wannan shegen bahago ne mai farar hular, wallahi shege ne, masu kallonmu. Ayya! Ya masu kallonmu, wallahi bahagon ba arewacin nan na Jamus dai ya hallaka Salim na wuta-wutan, masu kallonmu.
Ga Bahagon Umaru nan ya zo ya riƙe shi.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, tuna ka gare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuba ba na fura ba. Dan auduga da golo na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba.
Masu kallon mu, Baba Emoyi dai ya taho da shi wannan yaron wanda ya hallaka Salim na wuta wutan zai kewaya da shi masu kallon mu. To masu kallon mu, ga wani wasa nan shi ma an take, za a take koma an take tsakanin Autan Jango da kuma wato Sakwara Shagon Abu. Masu kallon mu, wanda kuna ji Ciyaman Tambuwal yana cewa wato Sakwara ne yake neman fansa akan shi wato Autan Jangon. Mai dogon wandon dai shine Autan Jangon daga ɓangaren wato Gurmaɗa, gashi can. To ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa dai an take tsakanin Sakwara Shagon Abun da kuma wato Autan Jango. Mai gajeren wandon dai shine Sakwara Shagon Abun daga ɓangaren wato arewa, Jamus kenan. To Sakwara dai ya tashi amma dai bai samu ba masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa, ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Dogon Jangon dai ya ƙara hallaka Sakwara Shagon Abun masu.
Maulo halama ba biɗo goge ba in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba ɗan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko ma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama bale da sanu da fama da Abdu, sanu da fama Badar da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. Samji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san alikanin ajali ba sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai. Wanda ya yi dama da fama kuma ya koma hauri da fama ya koma arewa ya aja.
Masu kallon mu, wallahi Autan Dogon Jangon dai ya ƙara hallaka Sakwara Shagon Abun masu kallon mu. To masu kallon mu, ga mu dai a birnin Shehun jihar Sokoto, ga Alhaji Sabiru Sada wato Bigi Sokoto, ga kuma ciyaman na gurin maɗa shi ma na yanzu wato Aminu Fansi. A gabansu dai dogon wato Autan Jangon ya hallaka Sakwara Shagon Abu, ya sa shi ya sallar kura, ya aika shi lahira, ya gano ana ɗan wake, amma dai ya je ya dawo. Masu kallonmu, ga Abdullahi Ashafa nan zai kewaya da shi, ga kuma Autan Jangon nan ya zo gurinsu, wato sun masa fatan alkhairi.
Kuma sun ba shi kuɗi. Masu kallon mu, Autan Jango dai akalla yana bin Sakwara Shagon Abu kisa kusan biyu kenan, da waccan tada da kuma wanda ya aika shi lahira. Yau ya gano ana ɗan wake, ya je ya dawo a birnin Shehun jihar Sokoton. Masu kallon mu, ku dai biyo mu ga yadda wannan wasa zai ci gaba da kasancewa a birnin Shehun jihar Sokoto. Aminu Manufa kenan na ɓangaren Gurumada, wanda a gabansa Autan Jangwade ya hallaka Sakwara Shagon Abu, ya sa shi ya sallar kura, ya aika shi lahira, ya gano ana ɗan wake, amma ya je ya dawo. Ga ma wani babban wasa nan a shi ma ya haɗu tsakanin Dogon Mamman Ɗan San Ina da kuma Shagon Kosilaye. Masu kallonmu, Shagon Kosilayen dai shine mai bakin mai wando ashkala light dark blue daga ɓangaren wato kudu, shi kuma Dogon Mamman Ɗan San Innan, Allah ya ji kanshi da gafara, shine mai hula a ka baka da kuma wando kamar me ma zan ce ne wannan kala pink pink daga ɓangaren wato arewa. To, wannan wasa ana buga shi ne tsakanin Bukar Ɗan Kaduna da kuma Alhaji Kan Mafari, ko kuma in ce Alhaji Hali Kwastan, ko kuma in ce wato Iliyasu na Jamus da kuma Lawai Mamu da Alhaji Tanko daraktan magina versus wato Katukan Mabalwa, ko kuma mai girma Sarki Ɗan Isa versus wato Baba na 'Yan Kuzo.
Minti 2 ba damben sakwara ko turmi guda ba ya kare. Kuna can muna karuwanci.
Kun dai ji abin da ciyaman yake faɗa game da wasan Shagon Kosi Layan da Dogon Mamman ɗin.
Allah ya yi dambe ana yi.
Kun dai ji abin da Oga Al'amin yake faɗa na Sokoto, wato a biya su. To, masu kallon mu, wallahi Shagon Kosilayen dai shine yake kai mummunan hari. Har yanzu dai Dogon Mamman ɗin bai kai wani mummunan hari ba, kuma Shagon Kosilaye dai kamar shi yake jiran final tsakaninsa da Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, wanda za a fafata shi nan ba da daɗewa ba, za a yi wato dukan ƙarshe. Ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu.
Kwasila, na san baka gudu in ka tsaya. Yaushe lalaci ya ce ba kana gudu Hausa Mama. Kai! Wanda ya buge Junior Ramadan, ya buge Dogon Sarka, ya buge.
To, masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu.
A'a, ba shi ba. Dambe ne na farko da abun yayi. Dambe na biyu Dogon Sarka. Na uku ne a Dogon Sarka. Na uku Autar Edward. Na huɗu Jino Ramadan. Shi ga wannan dambe ya yi kowa kisa. Don haka za ni baka kyauta wallahi.
To, ga dai wannan wasa nan.
Damben mota. Duk damben ka gaba ɗaya guda huɗu kisa kai.
To, kun dai ji abin da ciyaman Tambuwal yake faɗa. Masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu.
Ya riƙa hannunka, riƙa nashi. Ya riƙa hannunka, riƙa nashi. Ina ɗan bici? Zo nan. Kai ma zo nan. Kai mai zo nan kai ma. To. Ina da yaƙini a rayuwarku ta dambe.
To, gashi nan za a sake rago-rago.
Ba a taɓa.
To, gashi nan dai za a ƙara rago-rago tsakanin
In zaman ka ta a yi kullum an gidan ku.
Dogon Mamman Ɗan Sanyin nan.
To, an hura cikin dambe ake. Ko tsaya an buge shi mu tayi.
To, ga dai wannan rago-rago nan, masu kallon mu, tsakanin Dogon Mamman Ɗan Sanyin nan da kuma Shagon Kosilayen. Masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Ƙarama ya tashi. To, a dakata.
Hannu ne ya tashi. To yara ku shiga.
To kamar dai dogon Mamman ɗan san innan hannunsa ya riga ya tashi masu kallon Masu kallon mu.
Wannan dambe ya kyau. Matsalar tomashin ko hannu ko wani abu.
Ga wasa nan shi ma an take na gasa na mutum uku wanda aka sa shi ciyaman ya sa waya ta kusan naira 105,000 tsakanin Shagon Manu na ɓangaren Gurmaɗa da kuma Kafi Ɗan Bici dambe.
Wanzan kana To kullum ina biya yau.
To masu kallon mu,
Kai wannan
Kafi Ɗan Bici damban dai shine mai girin mai tsanwan wato beza daga ɓangaren Jamus arewa kenan.
Manun garkon da shi da
Shi kuma Manin Shagon Manu shine mai yalan beza daga ɓangaren wato Gurmaɗa.
Autan ɗan Bunza dai Manu an shayi. To.
To ga dai wannan wasa nan.
Eh? A biya ku biya su wannan. Duk biyu ɗin ma zan baka.
To Shagon Manin dai ya kai hari amma dai bai samu ba.
To. Wai wani na ka ce ai mai waƙa ƙungiyar nan.
To ga dai wannan wasan.
Wai
To wallahi Kafi Ɗan Bicin ɗan ya shige shi amma dai bai same shi ba.
Kai. Kai.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Shagon Manu ya aje kafa, Kafi Ɗan Bici ɗan ba shi ma ya aje kafa. To ga dai wannan wasa nan. To wallahi Kafi Ɗan Bicin dai yana nema ya yi wato hawan kawara. To shi ma Shagon Manin ya tsare gidan shi masu kallon mu.
Ai shi ne sai baka. Ya muntari ma. Kai. Yau ba yau ɗan bici na jin dambe. Waya sabuwa wai ina take?
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Kullum sai an yi to da waya. Don da ita za a yi tazin mutane.
To masu kallon mu, Shagon Manin garkocin da shi ma gashi nan a gaban Baba Dan Moyi masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa haɗari na biyu na gasar cin wannan waya na 'yan matasa na dambe tsakanin Kafi Ɗan Bici dambe da kuma Shagon Manin garkuwar Cindo. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan. To wallahi kowa dai cikin yaran yana bakin ƙoƙarinsa.
To, ga dai iya lili nan yana magana.
Wallahi dan yau ciyaman biyu na kire ni yau, kowane su sai da min magana ya ce shi ciyaman guda ma kwana 9 an kai ana ruwa kai da miji.
To, ga dai wannan wasa nan.
Kudu ni yana kudu.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Zazu aka ce mai koma kudu ba hakan zazu, to na koma ciki, wallahi kudu nake.
To, ga dai wannan wasa na nau'in nan yara.
Shi ɗaure ciki shi buge fuska.
To, masu kallon mu, billahi lazi shagon manin garkuwa yana ta kai hari. To, shi ma dai wato kafi ɗan bici ɗan ban yayi wani salo, yayi dukan da garkuwan bahagon 'yan sanda yake yi, amma dai ina.
To irin wannan magana yana yi ne wallahi bugewa aka kai. Wallahi kun mutu duk uban kusanci kai kai cikin dan da ake wallahi. To jama'a.
To, ga dai wannan wasa na yadda aka fafata. To, ga turmi na biyu uku nan ko na ƙarshe an ƙara dawowa dai wannan wasa tsakanin kafi ɗan bici damban da kuma shagon manin garkuwan Cindo. Mai yalan bezar dai shine shagon manin garkuwan Cindon daga ɓangaren wato Gurmaɗa. Shi kuma mai koriyar bezar shine wato kafi ɗan bici dambe daga ɓangaren arewa.
Masha Allah. Wa. To, kun ga ya samu 2,000 kenan. To yanzu ina ba abokai. Ni ma ta ba abokai na mata. Mata abokai na wallahi yaro na. In ga macen da ka suna ba shi 500. Kina son shi to 500, ke ma 500.
Wannan ya yi dambe.
Duk mai so ya ba shi 500, bari ga masu so na. Yes.
Alhaji Abu ɗan so.
Kai nawa ne?
Abu sha ɗaura.
500. To gashi. 500. Ah, wallahi ban iya.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Eh? A shagiya ce mini.
Wallahi shagon manin garkuwa ya lafta kafa ɗan bici dan ban kafa, a ƙara lafta mai kafa masu kallon mu. Amma dai kafa ɗan bici ya cinye wannan kafa.
To. Wasi. 500. Alhaji, ba ni 500.
Bugu a dambe.
Alhaji, ba ni 500.
To, ga dai shi na ana bakatan 'yan banza masu kallon mu.
Wanda ne baka ban ɗari. Kai kawo 500 shege. A wancan na.
Za ku ci amma za ku ci bura ubanku.
A duk wanda bai A ni ne ke ka
Za ku ci 30.
Shege. A ni ne ka ba.
To, ga shi nan dai ana ta fafata wannan wasa na wayannan matasa.
To yayi. Ba shi ne nan dubu. To shi ke. Kai! Kai Aminu! Wai sai an mutu za ka raba damben ga? Kai! Kowa! Dan bici tsohon shege. Kai dan bici!
Yau dai kafi ɗan bici ya gamu da gamansa masu kallon mu.
Aminu, dambe ya kamata a raba shi.
To, alƙalin wasa ya raba wannan wasan masu kallon mu, ya yi duro.
Kawo kawo kawo.
To, ga ma dai wasu yara nan su ma suna cakkuwa.
Canza ka ta koma ba haƙon tambol wallahi.
To, kun dai ji ciyaman Tambuwal yana magana.
Ka 50,000. Kai! Wallahi dan bici kai! Kuma shi na bugun kasa. Na ai shege na ai. Up and down shi kai wallahi.
To, ba arewa ce ne dai da ba gurmaɗe.
Shi ma wancan da ya ce Bugi ciki shi. Kai jama'a, kai jama'a, kai! Kai! Kai katon ga wallahi na ma kore ku da kura tun da na ga ina kore ku. Wallahi yaran ga gurumin musu da yi zan faɗa ma gwamna. A yi su of dambe. Wallahi. Kai! Inna lillahi Aminu. A raba dambe da aka na wallahi. Ni ma kai.
To, ciyaman ya raba wannan wasa. Ciyaman dai ya ce ya raba wannan wasa, masu kallon. To, ga ciyaman Tambuwal nan, wa'annan yara da suka dambata kowa ya ba shi ₦5,000 5,000, gashi nan yana ba su, masu kallon mu.